Alright, so barka da wannan lokaci. So kamar yadda jiya muka yi jawabi akan cewa zan yi bayani akan yadda mutum zai buɗe WhatsApp link ɗin shi, zai iya zuwa whatsapp.walink, okay, create.walink, ga shi kowa yana gani, wannan a browser ɗina ne, sai ka shiga. Okay, idan ka shiga, in kana da lokaci za ka iya tsayawa ka karanta wa'innan abubuwan, ni duk na san su. Sai ka shiga, sai ka sa number da kake so. So for me, bari in sa number da nake so. So kowa ya ankara, ba sa buƙatar zeron farko, kuma plus ka tabbatar da cewa naka ya zo daga country ɗin Najeriya. Idan bai zo da shi ba, za ka iya canzawa, amma nawa ya zo da shi. Okay, sai ka rubuta abin da kake so idan mutum ya zo ya san da kai. Okay, wato abin da kake so ka san mutum idan ya zo, abin da kake so idan mutum ya zo ka san, so me zan ce, irin description domin ka gane mutum. Kamar ni zan iya cewa, "Hello, hello Digital Big Khalil, I wanted to learn how to start making money with my smartphone. My name is," that's idan ina so ne da Hausa da Turanci kenan, okay. Idan ina so ne da Turanci kenan. Kun gani, ina generating, na danna generate ko, yana generating, yana yi, yana yi, zai ƙarasa. So kun gani, so then sai ka danna copy link ɗin nan. So wannan link ɗin duk duniya duk wanda za ka ba shi, ko Najeriya ko a ina yake, in ka ba shi wannan link ɗin, idan ya danna zai dinga zuwa DM ɗinka ne. Okay, zai dinga zuwa DM ɗinka ne kai tsaye. Bara na ajiye shi a wannan group ɗin nawa ku gani. A ƙa'ida in na tsaya zai zo min da hotona ko da sunan mai wannan number, sunana kenan, number da na sa, amma ba lokaci, sai ka danna haka. So ka gani, ya tafi website. Jira ku gani, kun gani? Sorry, na yi settings. Gashi ya taho, zai tafi DM ɗin wannan number tawa 081, kun gani? Kun gani? 0813. So ka ga maimakon a ce sai da na je na yi saving wannan number sannan na zo mutum ya ma magana, sai kawai ya zo da wannan bayanin. So a ƙa'ida idan mutum ya zo da wannan bayanin, za ka ga ya goge wannan, sai mutum ya ce sunana Big Khalil. Ban sani ba ko kun gane, amma dai bara mu ƙara trying another one ku ga. So yanzu let's say kuma za ka iya yi da number ɗaya ka yi kala-kala daban-daban, ba ruwan shi, shi Walink bai da wani matsala. Okay, kun gani, gashi nan create, na ƙara shiga. So bara in ƙara tabbatar muku da cewa za ka iya amfani da number ɗaya kai creating rubutunka daban-daban depending akan kayan da kake so ka saida. Yanzu bara na yi da Hausa. Bara in ce salam salam, ina so, bara ma mu yi na barka da wannan lokaci. Ina so a koya mun yanda zan dinga samun kuɗi aƙalla 50K, 100K ta hanyar amfani da wayar hannuna. Sunana, sai ka bar shi a haka, sai ka yi haka, sai ka danna generate link, sai ka danna copy. To bara ku ga wani abu. Kun ga dai duka link ɗaya kuma number ɗaya aka yi amfani da shi, ko link biyu kai number ɗaya, kun gani? Jiya kun gani? To yanzu bara mu danna. Kun ga da wannan link ɗin da wannan ba ɗaya ba ne, amma duka number ɗaya ne. Sannan duk wanda ka danna zai dawo, zai kawo ka gurin number nan nawa. Maimakon a ce wai mutum idan yana so ya contacting naka a online business sai ya zo ya same ka ta ya yi saving number ɗinka ko wani abu, ina, Walink ya riga da ya yi simplifying komai, sai dai kawai ka danna Walink ɗinka ka yi amfani da shi. So normally da Walink ma ake amfani da idan za a yi content, okay? Amma dai bara mu gama sai mu gani. Why is my network going down like this? Okay, gashi. So kun ga yana tafiya, kun gani?
To, sunana, sai mutum customer ɗinka da kanshi za ka ga ya goge. Ni dai sunana Ibrahim ba Big Khalil ba. Ka gani? Kun ga duka dai saƙon ya zo. Bambancin shi ne an zo saƙon ya zo gurin number na gaba ɗaya. Bambancin shi ne rubutun. Maybe wannan ya zo, kun ga wannan ya zo koya da Turanci kenan, ko wannan ya zo koya da Hausa, ko wannan abin da ya zo daban, ko wannan daban. So za ka iya creating link ɗinka kala-kala. So wannan shi ne abin da ake a wannan business ɗin, yanda ake creating WhatsApp link naka ko naki. Okay, so sannan kuma idan ka tashi za ka yi content, kamar yadda na faɗa, it depend akan content ɗin da kake so ka yi. Wasu suna ta maganar ya yanda ake content, gashi gashi. Bara in ɗauko content. Yanzu ba ga wannan content ɗin ba? So gashi. Sai daga ƙarshe idan ka gama content ɗinka sai ka ce maybe idan kana so ka fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka, ke amfani da wayar hannunka. Wani abu nake tunani a kai nawa daban. Sai ka shiga wannan link ɗin. Shikenan, na gode. So kun ga duk wanda ya tashi yanzu, maimakon a ce ka je Facebook ko ina ka je ka yi posting rubutu ba tare da komai ba, ba tare da wani abu ba. Ka gane? Sai ya zamanto cewa ba ka da ba ma kai ba gaba ba baya. Amma idan mutum ya ga ka yi posting abu, yanzu bara na yi posting wannan a group ɗinmu. Gashi ba group ɗin da muke koyarwa? To gashi. So ka ga duk mai buƙata a cikin wannan group zai danna wannan link ɗin ne. A maimakon a ce sai mutum ya je ya shiga abin da bai fahimta ba. Okay? Sannan kuma idan ma kana so ka yi shi wannan rubutun mai hoto, sai haka. Wasu ba su san yadda ake posting ba. In za ka yi posting abu, haka za ka yi. Idan rubutun na da yawa, sai ka fara sa shi. Okay? Saboda idan rubutu yana da yawa, in ka je ka fara sa hoto, ka zo gurin sa shi ba zai ba. Ka ga in ka sa shi haka, shikenan, sai ka ɗauko hoton abin da kake so ka sa. Okay? Sai ka sa. So zai zamanto cewa ka sa hoton kayan da kake so ka tallata ko flyer da kake so ka tallata baki ɗaya. Kar ku je ku sa coke fa, kawai dai ni na sa abin da nake ra'ayi ne. So kun ga wannan shine yanda ake content. So amma content ɗinka, irin kayan da kake saidawa, irin content ɗin da za ka yi. Yanzu ba ga wannan ba, wannan ai content ne da muka yi. Gashi nan, gashi nan. So a maimakon ka sa, za ka iya sa WhatsApp group ɗinka, za ka iya sa WhatsApp link ɗinka. So wannan shine. So kuma wasu abin da wasu ba su fahimta ba, in goge. Sannan kuma shi abu na gaba, abin da ake so mutum ya yi shine ya zamanto cewa yana yin content ɗin da ya san yana da muhimmanci. Kamar yanzu, let's say ina da content, ni ina rubuta suna ajiye ne fa. To kun gani? Sai ka yi duk abin da za ka yi. Sai ka dinga sa link ɗinka. Shikenan. So wasu kuma suna maganan yanda ake posting content. Yanzu kaman bar shi haka wannan. Na san kowa dai ya san yadda ake posting a Facebook. Ba zan iya zuwa na yi posting da wannan Facebook account nawa ba. Ba na business da shi. Okay? Za ka tashi sai ka je Facebook account ɗinka. Okay? Sai ka gyara. Sai ka gyara shi. Okay? Gashi na sa one link ɗina. Okay? Sai ka danna nan.
Saboda wasu sun ce ba su san yadda ake posting ɗin content ba. Sai ka je ka ɗauko hoton kayan ko tallan hoton kayan da kake so ka tallata. Ko hoton kayan da kake so ka tallata. Okay, ko hoton kayan da kake so ka tallata. So it depend, kai ka san wane hoton kaya kake so ka tallata. So kar ka damu don na sa wani hoto a nan ko wani abu haka. Bari in ƙara sa copy ɗin nan. Okay, sai ka danna. Wannan zan ɓoye shi ne. So kar ka je ka sa only me, ka bar shi a yanda yake. Okay, sai ka yi haka, sai ka danna next. Sai ka bar shi. Sai ka yi posting kayanka. Okay, kun gani, ga shi a nan yana ta tafiya, yana ta posting, yana ta tafiya. To kun gani. A kullum ina faɗa cewa an wuce zamanin kaza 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 kaza. Shin ka shirya amfani da wayar hannunka? Mutum kawai daga nan WhatsApp, mutum daga nan Facebook, mutum idan ya danna wannan link ɗin zai kawo shi har WhatsApp DM ɗinka. Kai da ka je ka buɗe. Yes, you are leaving WhatsApp. Shikenan. Ka ga maimakon a ce customer ɗinka ya ga abin da kake tallatawa a Facebook, sai ya ce ba ni number ka, ka ba shi number a comment section, sannan ya copying, sannan ya je ya save. A'a, da ya danna wannan link ɗin zai kawo shi WhatsApp. Sannan zai zo da bayanin abin da customer ɗinka shi yake so ya sani daga wajenka. Wannan shi ne tsarin wannan business ɗin. Haka ake yin wannan business ɗin cikin sauƙi ba tare da ka yi stressing kanka ba. So wasunku ba sa tsayawa su koyi irin wa'innan abubuwan domin su samu sauƙi. Kamar yanzu mutum ko a profile ɗinka idan mutum ya zo ya danna zai gani. Kun gani? Kun gani? So wannan shi ne. Okay? So wannan shi ne, dole sai mutum ya koyi content. So idan kuma yanzu mutum yana so ya yi content na WhatsApp group nashi, na farko bayan ka yi creating group ɗinka, okay, yanzu bara na yi assuming wannan group zan yi assuming. Okay. Yanzu let's say yanzu wannan ne group ɗinka. Okay, let's say wannan group ne naka na online business, kana so ka je ka nemo customer. Ko ma me kake tallata, let's say kana tallata MEP ne, sai ka zo, ai group ɗin kai ne admin ko? Sai ka zo. Idan kai creating group ɗinka da komai, ina so kowa ya sani a group ku dinga tsayawa ku san group permission. Kun ga yanzu wannan edit ya zamanto cewa a kulle yake kamar haka. Send message a kulle yake. Add members ɗin nan shi ma haka a kulle yake. Approve ɗin nan shi ma a kulle yake. Wannan yana nufin cewa kai kaɗai ne za ka iya canza wa group ɗinka suna. Wannan yana nufin cewa kai kaɗai ne za ka iya yin bayani a cikin wannan group saboda kai ne admin. Wannan yana nufin cewa babu wanda ya isa ya ma adding mutane. So idan kuka bar waɗannan abubuwan a kunne, duk wanda ya zo ya canza wa group ɗinka suna, zai zo ya canza group ɗin ya maida shi reunion ko na family su ko na scam ko na wani abu. Send message ɗin nan wani zai iya zuwa ya maida shi ya dinga tura ma abubuwan 'yan siyasa ko na banza ko na batsa da sauransu. Amma ka bar shi a kulle, idan mutum ya ga dama ya zauna, idan ya gaji ya tafiyarsa. Haka tsarin wannan kasuwancin yake. Add members ɗin nan babu wanda ya isa ya sa ma mutum ko ya cire ma. Kada wani ma ya zo ya cire ka ko wani abu haka. Okay, so wannan shi ne. So sai ka zo nan ma is good ka samu description akan abin da kake yi, sai ka rubuta. Sai ka zo haka, kai ne group admin, sai ka danna invite via group link. Sai ka danna. Tur! To shikenan. Sai ka zo idan ka tashi za ka yi content ɗinka. Okay, sai ka ajiye group ɗinka link ɗin ko, sai ka ɗauko content ɗinka sai ka goge. So kar ku ga ina ta repeating content, depending akan ba a so ka dinga repeating content da yawa, ka ɗan dinga caccanzawa. So kun gani? Na cire wallet ɗina da mutum zai zo DM ɗina, sai dai mutum ya dinga shiga group ɗina. Okay? So kun ga yanzu na sa WhatsApp group ɗina. So zan iya sharing into other WhatsApp groups domin idan mutum ya gani ya shiga. Kun ga kamar yanzu wannan a group ɗin, duk wanda zai danna wannan link ɗin zai shigar da shi wannan group ɗina. Kun ga dai yanzu ai na yi copy ɗin rubutun ko? Wasu ba su san yadda ake copy ba, bara in danna. Haka gashi. Sai in tafi maybe ko Facebook ko wani other social media ɗin. Sai in je Okay, na zo Facebook, sai in danna, sai in zo what's on my mind. Already na copy, sai in ɗauko, sai in shiga nan
Gmail ɗin na.
Sai na pasting ɗin nan. Kar ku danna wannan abun da na yi. Sai na pasting. Gashi yana loading, yana loading, yana loading, yana loading, yana loading. So kun gani ya gama. So kun ga yanzu wannan link ɗin yana da bambanci da wancan. Kun ga wannan ya fi tsawo, wancan ko ɗan very short one, amma wannan duk wanda ya danna shi zai shiga group ɗina. Kun ga customers ɗina suna shiga group ɗina, ba za su dinga zuwa DM ɗina ba. Kun gani, Hausa Online. Already ina ciki ai, ni shigar da ni kawai zai. Kun gani? Kun gani? Kun ga har wani yayi joining. So haka customer za su dinga shiga group ɗinka hankalinka kwance, hankalinka kwance. Kuma kun ga yanda rubutun yake, shi ma yana nan. Idan ka duba profile ɗinka za ka iya ganin shi. Kun gani? Kun gani? Kun ga wannan kenan. So kun ga wanda na yi na ɗazu. Kun ga wancan link ɗin ai dogo ne, kun ga wannan ɗan short. Wannan bai fi ma cikakken sunanka ba, first name and surname. So wannan shi ne yanda ake yin content, sai a dinga haɗa shi da Walink ko kuma wa shi WhatsApp group link. So duk wanda ka zaɓa. So idan customers ɗinka suna zuwa da yawa, gwara su je group, amma idan ka san kaɗan kaɗan suke zuwa, baka da irin mutane sosai can, su dinga zuwa DM ɗinka. In suka zo first, sai ka ce su yi saving number ka. Idan suka yi saving, sai ka ce to kafin nan su ma reposting kaza ko kaza, sannan ka ba su damar shiga. Haka ake yi. So thank you guys, I wish you all the best. Bara in goge wannan abun kar wani ya je ya fara shiga wancan group ɗin. Yanzu wani abun za a yi. Thank you.